Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahi.
To, a bismillahi za mu soma wannan karatu ne da albarkar sunan Ubangiji. Wato shine Allahu. Wannan suna jami'i ne. Ya haɗa dukkan sunaye. Babu wani suna wanda yake kamar Allahu.
Allahu Akbar.
Domin shi suna ne ba sifa ba. Malamai sun ce haramun ne sunaye waɗanda suke kamar Arrahmanu, Arrahimu, Allatifu. Haramun ne a sa wa mutum suna Arrahman ko Allatif.
Allah.
To wannan haramun ne. Amma suka ce in aka sa mutum suna Allahu, to mutuwa zai yi. An wani ya taɓa gigi ya sa waɗansu suna Allahu ya mutu.
Subhanallah.
Yawwa, saboda haka wannan sunan Allahu to shine suna na Allah kai tsaye. To wasu malamai sun ce Allahu ɗin nan daga alaha ne. Wasu suka ce a'a, wannan magana a batta, Allahu suna ne na Allah, ba a taɓa jinsa ba. Eh, akwai maganar ilahu, amma ilahu wato wani abu ne wanda idan aka bi ta kansa za a gano Allahu.
Allahu Akbar.
Ilahu wani abu ne wanda wato yake juya ɗan adam direct ko indirect, kai tsaye ko a fakaice. Wani abu ne wanda ɗan adam ko da a ƙungurmin jeji aka haife shi, sai ya samu wani abu wanda zai mai da shi shine ilahu nasa.
Allahu Akbar.
Kamar misali, ka ɗauki irin waɗanda suka ɗauki gunki shine ilahu nasu. Ka ɗauki waɗanda suka ɗauki son zuciya shine ilahu nasu. Ka ɗauka, ka ɗauka, ka ɗauka, ka ɗauka. To duk waɗannan wato ba Allahu ba ne, kuma su ma ba ilahu ba ne. Ma min ilahin illallah, babu wani ilahu na gaskiya in ba Allahu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa la ilaha, sai ce illallahu, babu ilahu na gaskiya sai Allahu. Kaga kenan Allahu suna ne mai zaman kansa, amma ilahu wani abu ne wanda yake juya ɗan adam da cancanta ko ba cancanta. Saboda haka kaga alloli, wato ilahu ilahu, kafin zuwar musulunci suna da yawa.
Sosai kuwa.
Ai kaga su mutanen Makka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce jama'a ku zo mu ɗayanta Allah, la ilaha illallah, sai kafiran Makka suka ce oh, wanda ya daɗe zai ga da ɗau. Yanzu a ce allolin nan da muke da su da yawa, a ce ƙwaya ɗaya za mu zaɓa.
Shi ne fa.
Aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Kai jama'a, wannan abun mamaki, mu da muke da ilahu ilahu wajen Yawa 360, amma a zo a ce wai kai Muhammadu ka ce ilahu ɗaya za mu ɗauka Allahu.
Kashi kashi. Sai suka ja.
Wannan abun mamaki ne.
Allahu Akbar.
To Allah wajen bayani sai ke cewa annabi ga ya masu ma min ilahin illallah, babu wani ilahu in ba Allah ba. Sai ce laukana fihi ma alihatun illallahu la fasadata.
Fasadata.
Yace ku duba sammai bakwai da ƙasai bakwai, da ba Allah ɗaya ne ba, to ai wata rana za a yi warwatse.
Subhanallah.
Wannan ubangijin ya ce ruwa za a yi, wannan ya ce ba za a yi ruwa ba. To daga nan rigima sai ta kaure tsakanin su, sai a ce to a yaga a raba. To amma Allahu shi kaɗai ne. Ga sama da ya halice ta, tun da ya halice ta ga ta nan daram, ga ƙasa da ya halice ta tun da take daram, kuma halitta yadda ya halice su haka suke, abin da ya shirya shi ke wakana. To saboda haka kaga Allahu suna ne jami'i wanda ya tara dukkan Dukkan sunaye, kuma shine suna na Allah gidigas, ma'ana kai tsaye. Yawwa, ba sifa ba ce, ba Arrahmanu ba ne, ba Arrahimu ba ne, ba Allatifu ba ne, ba Alkhabiru ba ne, ba
Sunan sifa ce Allah ga
Su sifofi ne. To ai shi yasa da Allah yake cewa Arrahmanu alal arshi stawa, ai bai ce Allahu ba.
Bai ce Allahu.
Yawwa, sai ce Arrahmanu alal arshi stawa.
Allah ga
Kaga sifa ce tasa. Yawwa, kuma shi wannan istiwa'i kada a ɗauka wai kamar yadda wasu ke cewa zama ne dangalgal. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. 1937. Allah ya kara wa Shehu Ibrahim yadda.
Amin.
Ya je aikin hajji. To ya shiga cikin harami zai tafi dawafi, sai ya samu wani malami yana kan kujera yana wa'azi. Sai ya jawo wa alal arshi stawa, ya ce eh, Allah yana kan al'arshi dangalgal, yadda nake zaune ɗin nan, yadda kuka zama na yake. Sai shi Ibrahim ya dawo ya ce, gaft malam, wannan fassarar akwai kuskure. Daga kai ɗin nan da zai sai ga wani saurayi ne baka fata. Ya ce to kai kuma a me? Ya ce a ilimi, a karatu. Ina ruwan karatu da baka fata? Ina ruwan karatu da saurayi ko kuma rashin zama ɗan gari? Ya ce to mana bayani. Ya ce gabata malam, ka ce Allah yana kan al'arshi dangalgal yadda kake zaune akan kujerar nan. To tambaya zan maka, shin da kai da kujeran nan waye fi yalwa? Ya ce a tafi ne yalwa. Ya ce ga malam, da kai da kujeran nan waye fi ƙarfi? Ya ce tafi ni ƙarfi. Ya ce to gabta malam, ana jin al'arshi ta fi Allah yalwa?
Shine.
Ya ce a a a a. Ya ce kai dan samari, maganar nan taka fa akwai abin duba ce. Ya ce gabta malam, ana jin al'arshi ta fi Allah ƙarfi, shi yasa Allah ya iya zama kanta dangalgal? Ya ce a'a, ba haka ba ne dan samari. Ya ce to gabta malam, ba za ka ji yadda abin ne yake. Ya ce wannan tasharifi ne, wa alal arshi stawa tasharifi ne. Kuma wasu malamai suna cewa ai nufi ne ko mallaka ce, ya mallaki al'arshi, rabbul arshi azim. Ya ce to ita ma mulkinsa ce, sai yadda ya da ita. To saboda haka ya ce bara ka ji yadda abin yake. Ai yanzu masallaci ana cewa ɗakin Allah ne ko? Ya ce eh. Ya ce to yanzu idan muka shiga masallaci za mu ga Allah yana cewa kai yan umra sannunku da zuwa, yan hajiya aka ji da hanya? Za mu je yana haka? Ya ce a'a, ba a samun shi ciki. Ya ce to ai da raba sunan masallaci ga Allah na tashrifi ne. Ya ce yanzu misalin ana cewa naqatullahi, naqatullahi wasu kuyaha, taguwar Allah. Ya ce an taɓa ganin randa Allah ya sa wa raƙumarsa ragama ya hau, aka ce la ga Allah kan taguwarsa?
Ina Allah.
Ya ce a'a. Ya ce to suna ne na tasharifi ne. Saboda haka wannan fassara taka a duba, akwai kuskure a ciki. To saboda haka shi wannan sifa ce, sifa ce ba suna ba ne. To Allahu suna ne wato na Allah. Amma ilahu wani abu ne wanda za ka ce ɗan adam ba zai rasa shi ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa allaro. Yawwa.
Hausance Allah.
Da Hausa. Ai kaga ana cewa Allah, ana cewa allaro.
Sosai ku Allah ga.
To Allah shine na da gaske, allaro kuwa shine ilahu wanda zai juya mutum ba da cancanta ba. Yawwa, ma min ilahin illallah, babu wani ilahu in ba Allah ba. La ilaha, babu wani ilahu na da gaske, illallah, sai Allah shine ilahu na da gaske. Duk wani abin da za a yi da'awa a riya masa cewa ilahu ne, to ba ilahu ba ne. To ai ilahu ba zai yiwu ba ba cancanta.
Sosai ku Allah.
Yanzu ala sabili misali, Annabi Isa da Sayyidatina Maryam, Allah sai ya ba da ansa indirect, ma'ana a fakaice. Sai ce wa ummuhu kana siddiqatan kana ya akulani ta'am.
Ya ce babar Annabi Isa Maryam siddiqatu, siddiqiya ce, matsayi ne a cikin tafiya wajen Allah, amma ƙasa yake da annabtaka.
Allahu akbar. Na'am na'am.
Ya ce da ita Maryam babarsa da shi Annabi Isa kana ya akula na ta'am, suna cin abinci. Da ai kaga mai cin abinci mai buƙatar abu ai kaskantacce ne a tare da shi. To idan kuwa akwai buƙata, ai kaga babu wadata.
Sosai kuwa.
To idan babu wadata, me za a iya yi?
Babu Allah.
Saboda haka Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. To Allah kaga tunda shine ganiyu, shi ya cancanci ya zamanto ilahu.
Sosai kuwa, sosai.
To bismillah, da sunan Allah muke soma wannan karatu.
Arrahmani.
Arrahmani, mai wato jin kai magami, jin kan da ya hada musulmi da kafiri a nan. Wato ita rahmaniya shine kyauta ta isa da Allah.
Na'am, Allah
Abin da yasa zaka ce kyauta ce ta isa, rahmaniya wato duk abin da mutum ya samu to a cikin rahmaniya ya same shi. Malamai suna cewa hadisi ne ma na Annabi cewa rahamar Ubangiji ana cewa 100 ce, sai ya ɗauki ƙwaya ɗaya sai aka halicci duniya da ita, aka halicci abin amfanin duniya da ita. Da wannan rahamar ce dabba take ɗauke kafarta daga ɗanta in ta taɓa shi, kamar kaza ta take ɗanta ko saniya, to da wannan rahama ce za ta ɗaga. Saboda haka duk abin da ake da shi a duniya yana cikin rahamar Allah. To wannan ranar tashin kiyama, to Allah zai haɗa wannan da 99 ɗin can sai a ba mumini a gidan aljanna. To saboda haka ita rahamaniya wani gida ne wanda yake na baiwar Allah, na kyautarsa wacce ya yi ba don buƙata ga wanda ya yi wa abun ba. To ai maza Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce duk ɗan da za a haifa ko yadda za a haifa, idan maniyin da za a haife su ya kwana 120 a mahaifar uwa, to a nan za a aiko mala'ika. Mala'ikan nan sai a umarce shi da rubuta abu huɗu, fayil huɗu za a buɗe. Fayil na farko, aikin mutum, motsa hannu wannan mutum ba zai faci yana ciki, takawa ɗaya ba zai ba sai yana ciki. Kuma inda yake wato su wakafa bina hasibi, wato da kuma marubuta, kowa abin da za ka yi sai an faɗi me yasa za ka yi shi, yaushe za ka yi shi, aina za ka yi shi.
A rubuce Allah.
A rubuce yake a wajen mala'iku. To kaga sai an rubuta aikin mutum, sai an rubuta arzikin mutum, sai an rubuta ainihin wato shekaru na mutum, shekarunsa, watanninsa, makonsa, kwanakinsa, awoyinsa, mintunansa, sekon-sekon ɗinsa, sannan a ina ne zai mutu. Mutum ba zai mutu ba sai ya cinye dukkan arzikinsa.
Duk abin da Allah ya tsara masa.
Abin da Allah ya shirya masa na arziki sai ya cinye shi. Aikin da Allah ya shirya masa sai ya gama. Shi yasa maza Allah yake cewa Allah ka sa gaɓoɓin mu su za su gaje mu. Ka san me yasa haka? To ai saboda abin da aka shirya wa kafa na takawa, idan ta gama, wallahi ba za su saki takawa ba. Shikenan sai a ce ai bai iya takawa. To takawa ta gama abin da aka ce ta taka. Idan magana ce, in abin da mutum zai faɗa ya gama faɗa, shikenan sai a ce ai bai iya magana. Abin da mutum zai ji in ya gama, sai a ce ai yanzu ko kai mai magana baya ji. Hannu, sai a ce ai bai iya daga hannun. Shikenan yawa ya ƙare. Saboda haka sauran abubuwa arziki ne ba a gama cinyewa ba. To saboda haka wannan sai an rubuta. Kaji abu uku. To daga nan sai a rubuta magana ta ƙarshe, dan wuta ne ko dan aljanna. Wannan fa kafin ma mutum ya san me ake ciki, ba a ma gama halittarsa ba za a sa wannan. Kuma wallahi ba a rantsuwa ana magana karatu. Idan mutum ya fi Fir'auna kafirci, idan ya fi Abu Jahil kin Annabi, to wallahi Allah ba zai rage masa ƙwaya ɗaya ba na arzikin da ya shirya masa. Da ai ba dan kirkin ka za a yi maka ba, Saboda haka rashin kirkin ka zai sa a ƙi maka?
Na, sai
To ai sai zama an da kai da shi sun zama ɗaya. To saboda haka wato ita rahamaniya ita ke da wannan tsarin, a yi maka abu a zuba maka ido. Yawwa, ba dama ba dan abinka aka yi maka ba. Saboda haka abinka ko menene ba zai sa a ƙi maka ba. Kuma tsarin rahamaniya, saboda Allah bai ɗauki duniya komai ba.
Sosai ƙwallon.
Manzo Allah yana cewa law tusawi janaha ba'udatin ma saqal kafir minha zabat ma'in. Da duniya yadda mutane suke ganin ta da kima da daraja, da ta kai fiffiken sauro girma da daraja, to kafiri ba zai iya shan ruwa kwaga ɗaya ba. Allah ba zai ba kafiri ruwa kwaga ɗaya ba. To amma shi a wajensa kamar ka kwanta bacci ka tashi ne, kamar an gama. Yawwa, saboda wannan shine rahamaniyar. Kamar wata kasuwa ce aka zo a ci kasuwa, wani ya samu riba, wani ya faɗi. Yawwa, shine Imam Musa yake cewa fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari dina fi dunya wa lam tasmi. Ya hasarar rai wacce ta shigo duniya bata taya addini ba, balantana ta saya.
Subhanallah.
To wannan shine rahamaniya, a zo duniya a ga cewa wato a ga Allah, a ga kudurarsa, a ji kudurarsa, a ga ni'imarsa, a ga girmansa, a ga darajarsa, a kuma girmama shi, a ji tsoronsa ko a ji kunyarsa. Wannan duk gidan rahamaniya ake wannan. Yawwa, amma Allah ya zuba mana ido, shi ya riga ya gama nasa. Saboda abin da shi Sayyidi Halir yake cewa, abubuwan Allah umurin ne yubdiha la umuran yabtadiha. Da abin da ake gani an riga sunan a wajen Allah kamar fim ne a yi asa, sai an gama editing. To shi Allah ba buƙata editing, Bai buƙata a yi.
Ba editing. Sosai ƙwallon gato.
Kawai in an gama sawa za a yi, sai dai kawai warwara. Shikenan, ran da fim ya tsaya to magana ta ƙare. Yawwa, to shi ne. To wannan shine rahamaniya.
Na'am Allah.
Ar-Rahman, wato Ar-Rahman shi suna ne wato na jin kai, jin kai magami. Shi yasa maza Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Allah ya bashi wannan sunan, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ka duba yadda rahmaniya take wajen halitta, ba dan kirkin ka ba za a yi maka.
Sai dan kasaita.
Sai dan kasaita da isa da kuma ƙaunarka.
Allahu akbar.
Yakwa, to manzon Allah shi ma an ba shi wannan. Allah cikin girmama wasu da yake masa sai ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama. Daga rahamaniya aka yi wannan rahamar. Yawwa, saboda haka manzon Allah shi rahama ne ga dukkan wani abu wanda ba Allah ba. Mala'ikun nan fa dukkan su manzon Allah rahama ne a wajen su. Yadda mala'iku suke ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin ya kai. Ba maganar aljanu ake ba, musulmai su ma suna ganin girman manzan Allah, girma na ƙarshe. To amma fasikan mutane to su ne ba sa ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wannan kwanaki nake gaya wa yan uwa, ce jama'a, idan Allah ya azarta mutum da ganin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gode wa Allah. Allah ne yake son sa da girma da ɗaukaka a lahira. Na ce saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wai in kai ka ne masa abin tsiya ba fa zai hane maka na arziki ba. Yawwa, na ba mutane misali.
Allah ga tuwon.
Na ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Da'ifa, da aka aiko shi, mutanen Makka suka kiya, suka ce a Muhammadu, mu gaskiya ba za mu yadda ba. Mun san kana da kima, kana da daraja a wajenmu, amma mu gaskiya ba za mu daina shan giya ba, gaskiya ba za mu daina bautar gunki ba, ba za mu daina zina ba. Mu ka ban mu mai harkan mu cika mu ba babbaka. Annabi ya ce waɗannan ba su fahimci inda aka sa gaba ba. Sai ya tashi ya je Ɗa'ifa, ya ce mutanen Ɗa'ifa, ya je wajen shugabanninsu, to ni annabi ne, Allah ya aiko ni, amma mutanen Makka sun kisa saurare ni in isar da saƙon Allah. Saboda haka na zo wajen ku ko zan samu goyon baya. Suka ce wai ma yanzu kai nan annabin Allah ne? Suka yi masa kallon hadarin kaji.
Subhanallah.
Shikenan suka tashi suka watse suka bar annabi. Sai ma suka sake cinno masa a shararan yaransu, a shararan yan gari.
Inna lillahi. Allahu akbar.
To.
Shi kenan suka biyo Annabi da jifa da atire da eho. Sai ya Zaidu yake sa hannu yake karewa, yake kare Annabi da hannunsa da a jikinsa. Duk jifa sai take fadawa kansa, amma duk da haka ta samu Annabi, ta ji jiwo Annabi ciwo. To da aka yi wannan abun, aka je, manzo Allah ya je ya wuce garin nasu, to sai ya zauna wata inuwa. Da ya zauna shikenan, sai ashe mala'iku ba su ji daɗin cin mutuncin da aka yi wa Annabi Muhammadu ba. Suka yi mitin, suka ce, "Ubangiji, gaskiya wannan abin da aka yi ba annabin kafa ban ji daɗi ba. To kuma Ubangiji, ga shi shawarar da muka yi, shi mala'ika na duwatsu ya ce shi dai yana neman izini ya ɗauko duwatsun da suka zagaye Maka a kifa wa mutanen Ɗa'ifa, duk kowa a ji tsit." Sai Ubangiji ya ce, "To kun kyauta, ku je ku gaya wa Annabi in ya ba da izini a yi." Aka zo, kaga cin mutuncin da suke masa. Aka zo aka gaya manzo Allah, sai manzo Allah ya ce, "A a a a, kada ai haka, ko kusa ko kusa." Ya ce, "Ai ba su sani ba ne, ba sa cikin hayyacinsu." Ya ce, "A ban man su daga nan zuwa tashin kiyama a samu mutum ɗaya da zai yarda da Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzansa ne, ya fiye man a halaka man su." To yaya?
Saboda jin kai Allah.
Yaya? Ai kaga ya tabbata rahama ga dukkan abin da ba Allah ba. Inda misalin mutum ne kawai kamar sauran mutane, ai da sai ce, "To ai bismillah."
Kwarai, ƙwarai,
Eh? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, girmansa da darajarsa a wajen Allah, duk matsayin da Allah ya bashi, wallahi ya cancance shi. Yawa, ko ba wanda ya ma kai, ba wanda ya gama sanin darajar manzon Allah sai Allah, sai dai kawai mu nan gwargwado a dan sani. To saboda haka kaji na ɗaya kenan. Kaga wannan ya nuna wa ma arsalnaka illa Kuma ya nuna cewa dan mutum ya ci mutuncin Annabi a nan, to fa kada kai zaton cewa wai Allah zai daga daga da shi, kuma ba zai fasa cin albarkar annabin ba, domin duniyar gaba ɗaya da abin da ke cikin ta dan darajar manzon Allah aka yi ta.
rahmatan lil alamin.
To yaya? Eh, to wannan misali ne nake bayarwa. Sannan ko ba za ka ji misali na biyu, malaya?
Na'am, Allah ka tawala.
Wato gidan Annabi, ka san sha'anin mata.
Na'am, Allah ka tawala.
Sai wato zuciyarsu ta ɗan riya masu. Kasan gidan Annabi babu abin duniya, ba a samun ai fanta ma. Girkin nan fa wato dadewa ake ba a yi shi ba a hura wuta ba gidan Annabi. Da Aisha, na abinci.
Na abinci.
Aisha da take gaya wa mutane, aka ce, "To Aisha, sai me kuke ci?" Ta ce, "Wallahi daga ruwa sai dabino." To ran nan dai zukatan su suka dan motsa musu, suka samu Annabi. Annabi ce, "Bayan Allah, muna lafiya lafiya. To mu Annabi, gaskiya wallahi mu dai wannan zama so muke a sake duba shi. Muna auren Annabi, amma shi kenan gida babu wani abinci na fantamawa, wasu ba mu da wasu kayayyaki na fita tsara, ba mu da wani gwalagwalai na ado da waye, haka za a yi wannan zama?" Annabi ya shiru, ya ce, "To kun ga bayan Allah, ni ba tsari na kenan ba, kuma ba abin da na dosa ba kenan. Yadda nake tafiya ɗin nan, yau in samu gobe in rasa, haka zan haƙura har Allah ya sa in haɗu da shi. Idan kuna ganin wannan zama na wato yadda nake yin shi bai maku ba, to ku zo in sallame ku, in dan baku abin da ya kamata in baku, shikenan ku je ku nemi masu kuɗi yadda za ku fantama." To kuma sai Allah ya dawo musu da natsuwarsu. Shikenan suka ce, "Annabi, to ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri, wallahi ba mu kyauta ba, ai mun yi kuskure, mun zaɓi Allah, mun zaɓi Annabi." Har ma a cikin wata ruwaya manzo Allah yake cewa da Aisha, "To Aisha, kin ga abin nan da kuka yi, to ki je abin da na gaya muku ɗin nan, ki je ki shawarci iyayenki, ki ce gashi abin da aka yi, amma ni ga abin da na faɗa. Saboda haka tun da dai ba ku zaɓi Allah da Annabi ba, duniya kuka zaɓa, to shi kenan zan sallame ku." Sai Aisha ta ce, "Haba Annabi, yanzu zaɓar Allah da Annabi har sai na tuntuɓi iyayena?" Ta ce, "Ni na zaɓi Allah, na zaɓi Annabi, zama a haka ai tai na yadda na gansu." To da aka yi wannan, baraka ji, da aka yi wannan aka gama, ashe nan ma duwatsun da ke Maka abin ya ba su haushi.
Subhanallah.
Sai duwatsu suka yi mitin, Jabal Uhudin ne, waye waye waye, sai suka ce, "To a gaya wa Annabi." Ka san shi maza Allah yana jin maganar dutse.
Sosai ko.
Annabi, sai maza Allah ya waiga shi, "Annabi, ai mun yi mitin ne, To me ya faru? Shi ai ji abin da aka yi a gidanka ne, to wallahi abin da iyalan suka faɗa ba mu ji daɗin sa ba. To shine muka yi mitin, muka ce to dukkan mu duwatsun Makka za mu zama dinari, za mu zama kuɗi, ka aiko da buhuhuwa a cika a kai gida a aji, saboda kada a sake gaya maka irin wannan maganar. Fa'araha ayyuma shamami, manzo Allah ya mata kallon hadarin kaji, inji Imamul Busiri. Yace ita su duwatsun ba ita su duwatsun ba wakilin nasu.
maganar,
Sai wannan shawarar tasu da su duwatsun, sai masa kallon hadarin kaji. Yace ni tun da nake ban taba ma ganin kallon hadarin kaji irin wanda annabi ya masu ba. Ma'ana bai mai da abin da suka yi komai ba, saboda ba nan ya sa gaba ba. To ai kaga manzon Allah, in aka ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya cancanta.
Sosai ko, Allah ga
To saboda haka mutane su kiyaye kansu, a girmama manzan Allah, a ga darajarsa, kuma a bi shi, a so shi. Ka san haƙƙin da ya wajaba akan manzan Allah game da halittar Allah? Na farko, a ba da gaskiya da shi. Na biyu, a so shi. Na uku, a koyi da shi. A ba da gaskiya da shi, a koyi da shi, A so shi.
A so shi.
To sai na huɗu, a darata shi. Kaga in ba ɗaya cikin wannan, to an fada kwata, wallahi sai an yi nadama, ko kusa ko nesa. In ba ɗaya daga cikin hudun nan, dole sai an ba da gaskiya da Annabi Muhammadu, sai an yi koyi da shi, Sai an so shi, sai an ga girman shi.
Sai an so shi.
Kuma wannan malin yayi ne.
Allah ga tuwa.
Kada kai zaton wani abu ne da aka dora wa sahabban annabi. A'a, abu ne da aka dora man, aka dora maka, aka dora wa ɗana, aka dora wa ɗanka, aka dora wa matata, aka dora wa matarka, aka dora wa mahaifiya, aka dora wa mahaifinka, aka dora wa mahaifiyata, aka dora wa mahaifinka.
To duk wani bil adam.
Kowa, kowa, duk dai kai musulmi ne, waɗannan ababen huɗu sai kayi wa annabi su za ka zauna lafiya da Allah. Idan ba ɗaya cikin wannan, to ba ka zauna lafiya da Allah. Yawwa, to saboda haka Ar-Rahman mai kyauta magamiya wacce ta hada kafiri da musulmi. Saboda haka a nan duniya Allah shi abin da ya shirya ya faɗa, a duba, in an ga za a yi, a yi, in ba za a yi ba, to a ci gaba da abin da ake yi. Shi dai ya ce ga lokacin da za a gama aiki, duniyan ma ga lokacin da za ta kare. To me da sauri? Babu sauri.
Babu.
Ya ce kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ma'ana wannan magana mala yayi ne. Kai, Alqur'ani mala yayi da daban ne, daban ne Alqur'ani. Oh, kai.
Allahu akbar.
To ai ka san abin da yasa?
Allah ga
Yanzu wannan maganar la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, magana ta farko, Allah baya dora wato addini akan tilas, shine ma'anarsa ta farko. Allah baya dora addini ta tilas sai ka karɓi musulunci. Maganar ta fito?
Ta fito, Allah.
Shehu Ibrahim yana faɗa a wani littafin, yana cewa li'annan nabiyyal Hashimi dahara ma gaza bala sadda udwanin wa radda dalala. Annabi bai taɓa yakar wani ba dan ya karɓi musulunci. A'a, yaƙi in kaji annabi ya yaƙi da kafirai dan kare mutunci ne na addini ko musulmai. Amma addini Allah ya bashi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Subhanallah.
In ka ga dama ka ba, amma ga dama, amma akwai condition. Idan kana cikin daula ta musulmi ka ce ba za ka yarda da musulunci ba, sai a ce to jizya, sai ka biya jizya, sai ka ci gaba da gwalantanka.
Dan a tsare ma lafiyar.
Dan a tsare maka lafiyarka. Idan famfo ne ake sha na ruwan famfo, ba za a ce ban da kai ba. Idan fitila ce, ba za a ce ban da kai ba. Idan security ne na yan sanda ko soja, ba za a ce ban da kai ba. Shi yasa za a karɓi kuɗin naka, amma kuɗin naka ba zai replacement ɗin addini ba. Amma saboda ni Allah ya nuna cewa ba a addini tilas. Kaji na ɗaya?
Allahu akbar.
Na ɗaya kenan.
Allah ya tuwala.
To daga cikin ma'anarta ta biyu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wato Allah ba zai dora wa rai abin da ba zai iya ba. Yawwa.
Allah ya tuwala.
Misali, mu kanmu da muka ce Allah mun yadda mun ba da gaskiya da kai, mun yadda mun ba da gaskiya da annabinka Annabi Muhammadu, da abin da ya faɗa mun yadda za mu yi, abin da ya ce a bari za mu bari. To a irin wannan din, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ba zai dora rai abin da ba zai ta iya ba. Ka san misali?
Allah ya tuwala.
Sallah. Sai aka ce sallah daga tsaye za a yi ta.
To shikenan, sai rashin lafiya ta zo. Ubangiji, to yanzu gashi an ce za a yi sallah daga tsaye, ka ce a yi, to yanzu gashi ba zan iya tsayuwa ba. Shari'a sai ta ce to a dogara, a jingina da bango ko a dogara sanda. Yaya?
Na'am, Allah ka
To yanzu gashi da sandan ma, Ubangiji, jikin yayi nauyi, ba zan iya ba, sai dai daga zaune. To Ubangiji ce to a yi daga zaune, mun ba da izini. To aini yanzu Ubangiji gashi zaman ma ya gagara, sai dai daga kwance. Sai Ubangiji ce to a yi daga kwance, amma a dubi a kwanta ɓangaren dama in za a iya. To aini Ubangiji Allah ba zan iya juyawan ba ma, to a yi ɓangaren hagun ko kuma rigingine ko rubda ciki. To ai duk ba zan iya ba. Ubangiji ce to a yi da kyaftawa. Magana nan ta fito?
Ta fito, Allah.
Kaga la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kowa abin da zai iya ne Allah yake dora masa. To ai inda ba haka ba, da gurgu ba zai iya sallah ba.
Sosai kuwa.
Ba zai sallah ba.
Sosai kuwa, Allah ka
Da marar lafiya mai ciwon kafa ba zai iya yin sallah ba. Amma in ba za ka iya tsayuwa ba, jingina da bango ko dogar sanda.
Duk in ba zai yiwu ba ma, dawo ka zauna.
Dawo ka zauna.
Allahu akbar.
In ba zai yi ba, kwanta.
Allahu akbar.
In ba zai yi ba, ido ido.
Allahu akbar.
Da ai kaga maganar ta fito.
Sosai ko, Allah ka tumala.
Yanzu ka dawo wajen azumi. Azumi, Ubangiji yake faman shahida minkum shahara falyasumhu. Duk wanda ya ji labarin an ga wata, ya tabbata sarki ya faɗa, ya amince da ganin watan, to kawai a tashi da azumi. In ba haka ba an saba mana.
Subhanallah.
To shikenan, mara lafiya ya zo, to Ubangiji gashi an ce azumi a tashi da shi, to ni gashi ban da lafiya. Ubangiji ce to rashin lafiya ta wace iri ce? To wallahi Ubangiji, idan na ci abinci, idan ban ci abinci ba, wallahi tallahi zan mutu. To shikenan, a je a ci abincin, in an gama azumi a rama. Yaya?
Allah ka tumala.
Ko kuma mace wacce take tsoron cikinta, Ubangiji idan fa ban ci abincin nan ba, anya yaron nan ba zai halitta halaka ba ko abin da ke ciki na? To shikenan, a je a ci abincin, a rama daga baya. Ko mai shayarwa, ko kuma tsoho tugub tugub shi ma, to Ubangiji yanzu gashi ba zan iya azumin nan ba, kuma rashin lafiya ba mai karewa ba. To shikenan, a ci abincin amma a fitar da mudu, a fitar da fansa.
Shi tun da ba ranar ramuwa shi.
Tunda ba ranar ramuwa, yawa, almaridul muzminu, yawa, mara lafiya wanda yake muzminu, wani rashin lafiyar da ba za ta warke ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To wannan dai abin da nake son faɗa, malam ya kada in ce maka lokaci, wato la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Sosai kuwa.
A can ga ma'anarta waccan, ga kuma wannan. Yawa, kowa abin da Allah ya ce a yi, bai dora abin da ba za a iya yi ba.
Sosai kuwa.
Sai dai kuma a iya kiyawa.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Yawwa, to daga nan kuma, to in haka ne sai ka jawo waccan aya ta ƙara ɗaura wannan ayar cewa yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra.
Sosai kuwa.
Al'umma Annabi Muhammadu, ku saurari Allah da kyau. Abinda aka ba ku karɓa ku yi, ba a nufin tsanani da ku, sauƙi ake nufi da ku.
Allah.
Yanzu malam Yayale.
Allah ka tuna.
Ya malam Yaya, yanzu misalin in ka dubi sallan mu da ta Banu Isra'ila, ina ma da haɗi?
A babu, Allah ka tuna.
Su fa an ce idan mutum yana fitsari ya taɓa suturarsa, sai fa ya yanke, ba ruwan da zai wanke gurin.
Wai wai, su ba sa ruwa, Allah.
Babu, ba za a yadda ba ne ai, kawai so ake a tsananta musu. Idan fitsari ya taɓa gaba, sai an sa wuka ko reza an yanke.
An karce.
An karce gurin.
Sai jini ya fito.
Sai fata ta fita.
Subhanallah.
Ita wannan fata ta gama aiki.
Subhanallah.
To yaya mu da ko mene ne sai a wanke?
Sosai kuwa, Allah.
In ma ba a samu ruwan ba, a yi sallar da najasar.
Eh, wani gudun aka ce kai turba.
A yi sallar da najasar, a yi sallar da najasar.
Allah.
Eh, sai a yi.
Sosai.
Saboda haka anan, malam yayi, abin da nake ba da shawara, waɗanda suke kwance a asibiti, a rinka ba da dama.
Na mallaka to.
Ma'aikatan lafiya, na taɓa wannan kiran can shekarun baya. Na ce waɗanda suke kwance a asibiti ya kamata a sa lasafika mai laushi, a rinka yi masu wa'azi na yadda za su rinka yin sallah, saboda sallan nan ko ba lafiya za a yi ta. Saboda wannan shiga za ta
Eh, sosai kuwa.
Me muka samu yanzu?
An samu minti 34, Allah ya Da huɗu.
30? Wai wai wai.
34. An Samu cikakken guda ɗaya har an haura na biyu.
To shikenan, a shikenan.
Ya isa.
Sai mu haƙura.
Sosai kwa.
Eh, sai mu haƙura.
Sai kwa sai mu tashi Arrahim ba.
Arrahimu ya ba ga wannan ba.
Su ci kansa nan din ba.
To wannan ya an kashe.